Ni har yanzu ban san inda kuɗi na suke ba. Ban san in Allah ya sa wataƙila akwai cikin al'ummar kuɗi ba mai za ku gane su. Kun yi dalilin da yasa nake yawo ba ni da kuɗi. Ya ce min kuɗi suna ciki, nan ne rayuwar shi ta fita. To sai bayanin da zan, labarin da zan kawo na biyu shine wani ne, ban sani ba ko kun ga bidiyon na akai nawa. Madalla, wani ne ya na zo gidan bar ne aka ga gidan giya. Da na zo gidan giya ni gaida mutane, kowa suna nan zamne a wurin. Da kowa yana zamne, jim kaɗan sai ni gamu da wani bawan mutum, wani bawan Allah ya biyo. To bawan Allah nan da ya biyo, shi kaɗai yana wani in ya je gaba ya ce in, in an ka jima ce in, in ya je gaba ya ce in, in an ka jima ce in. To kamar sai shigo inda an da mutane hakan ga. To sai ya hita. Ko da ya fita hakan ga sai ni shigo wurin da adda mutane, ni iske duk gudan wurin kowa yana ta in, yana in, kowa yana in, yana in. Sai ni iske wani bawan Allah, ni ce mai kai bawan Allah, wai lahiya na ga bawan Allah can ya fita ɗin nan kuma kowa yana in, yana in. Ya ce min abokina, ko kai an ka gaya ba sai ka yi in, ka yi in da ni ce kamar ya kuma. Ya ce a gaya ma, ni ce mai eh. Ya ce min wani ne ya yi masarko shi ciki. Na ce in. Ya ce kuma yanzu yana shawara ya gaya wa surkin shi. Nace in. Na gode.
Gaskiya, gaskiya, ni kan kaina ka nishaɗantar da ni. Gaskiya dama kuma ina cikin nishaɗin. To jama'a, ba tare da bata lokaci ba, a gurguje, a gurguje, muna godiya, muna godiya sosai. Za mu ba ku 'yan wasa